Wa salli wa usallimu ala nabiyyina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wani sako ne mai matuƙar muhimmanci na ci karo da shi na babban malamin addinin musulunci Dr. Bashir Aliyu Umar. Sakon da ya kyauta a ce ya karaɗe gaba ɗayan kafafen sada zumunta. Duka ko ina kaga yana ta trending saboda muhimman abubuwan da saƙon ya kunsa. Wani wanda ya gabatar a wannan satin, ko da yake wasu sun yaɗa wani ɓangare na huɗubar, to ba akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce musulmi ɗan arewa ya ɗauka ya yaɗa. To amma abin takaici, wanda ma aka yanko ɗin kaɗan ne aka yaɗa. Da haka ina kwaɗaitar da mu mu kalli wannan saƙon yanzu. Saƙonni guda uku ne a cikin maganar Dr. Bashir. Abu na farko, nuna godiya ga jami'an tsaro game da korar Ba'amurke Alex Babir, wanda ya zo yake yaɗa sharri tsakanin musulmi da kiristoci a Najeriya. Menene dalilin da yasa ya ɗauko wannan mission ɗin? Mecece manufarsa? Me target ɗin manyan ƙasashe? Malam ya bayani game da wannan, gami da jinjina ga jami'an tsaro da suka kore shi bayan an fara kiran-kiran game da shi, tare da ɗora zargi akan tun farko ma an ƙyale shi ne kawai saboda shi ba Amurke ne. Abu na biyu shine batun rijistar zaɓe. Rijistar zaɓe wacce kowa riga ya sani, duk mai hankali ya san cewa a duniya yanzu wannan rijistar zaɓen daidai take da makamai manya-manya da ake amfani da su a da wajen kafa gwamnati. Kamar dai yanda a yanzu din daidai take da ƙarfin soji, ko ba sama da ƙarfin soji. Domin me yasa nace sama da ƙarfin soji? A shekara ta 2027 rana ɗaya za mu iya zuwa mu kawo sauyi, mu canja gwamnati cikin sauƙi, yayin da waɗanda suke so su yi juyin mulki za su iya kwashe shekaru da yawa suna shiryawa kuma su je ba su yi nasara ba, ba su yi nasara ba. To amma kai talaka da ƙuri'arka, in ka fita da gaskiya, cikin 'yan awanni da ba su wuce awanni 12 ba, ba su kai awanni 12 ba, za ka iya kawo sauyi. Za ka iya kawo sauyi ta hanyar me? Canja gwamnati ta hanyar amfani da katin zaɓenka. Sai dai abin takaici, wannan ƙuri'ar wacce ita ce makamin talaka a cewar Malam Dr. Bashir Ali Umar hafizahullah, ana ƙoƙari ita ma ita ba ta da tasiri saboda wani makirci. Shine an umarci kowa ya je jaddada rijistar zaɓe. An ba da kwanakin da ba su wuce kwanaki 40 ba, aka ce kowa ya je, ko 40 da yan kai, 42, kowa ya je sabunta, an baka bashi rijista. Malam ya bayyana irin badakala da makircin da yasa aka ce a canja rijistar zaɓe a lokacin da matsalolin ta'addanci suka yi yawa. Mutanen da ke ƙauyuka, shin kwana 40 ya ishe su fito su rijistar zaɓe? Abu na uku da malam ya tabbatar shine matsayarsu tun a baya cewa shugaban hukumar zaɓe da aka sa ba wanda zai wa musulmai adalci ba ne, domin hikidansa ga musulmai da addinin musulunci ya riga fito fili. Sai da malam ya cike jawabinsa, ko in ce huɗu basa gaba ɗaya, da addu'o'i masu ƙarfi game da wannan ƙasa tamu mai tarin albarka wacce makiya suke so sun haddasa rikici a ciki, tare da fatan wato alkhairi ga ƙasar baki ɗaya. Da haka ina ba mu shawara mu kalla daga farko har ƙarshe. Bayan mun kalla, yana da kyau mu yayyada bidiyon, mu kwafi link ɗin, mu tuttura a groups na WhatsApp, mu tuttura sauran 'yan uwa. Duk wanda ya kalli wannan saƙon zai samu karsashi game da kishin yankinsa, kuma zai gane hatsarin da yake ciki, domin na fahimci da yawa daga cikin al'ummar arewacin Najeriya wallahi har yanzu ba mu san hatsarin da muke ciki ba. Bari mu saurari waɗannan jawabai na Sheikh Bashir Ali Umar hafizahullah, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Wannan wasiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa musulmi, mu riƙe ta da kyau, mu kula da haƙƙin da aka ɗora mana, musamman haƙƙin al'umma. Kowa yana da haƙƙi akan al'ummarsa, al'ummar nan tana da haƙƙi akan mu. Abin da muke buƙata na tsaro ba abu ne wanda za mu zura ido ba, mu saurara kan cewar wato wannan, mu saurara mu rinka zura ido cewa waɗansu ne suke da wannan haƙƙi. Haƙƙin kare kanmu da haƙƙin wato al'umma a kanmu haƙƙi ne na kowa da kowa. Lallai mu tashi tsaye akan neman abin da zai tabbatar mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan al'umma. Wajibi ne akan kowanne daga cikinmu. A wannan gaba muna jinjina ma abin da hukumar na ƙasa ta yi, jami'an tsaro, na korar wani ba Amerike da ya shigo wannan ƙasa yana kai komo tsakanin jihohin Plateau da jihohin Benue domin haddasa fitinar addini tsakanin musulmi da Kirista. An yi kashe-kashe a birnin Jos, ya harzuka Kiristoci domin su farma musulmi, har suna ikirarin za su ga yadda za a yi sallar Juma'a a yau a birnin Jos. Wanda wannan yana kai komo yana yaɗa maganganunsa a cikin kafofin yaɗa labarai, amma an yi shiru aka zira masa ido saboda ɗan Amerika ne shi. To muna jinjina ma hukuma da suka ɗauki mataki aka kore shi daga cikin wannan ƙasa.
To ba shi kaɗai ba ne, akwai ɗaruruwa irinsa wanda ƙoƙari suke yi su haddasa tada zaune tsaye, musamman wannan nahiya ta Najeriya, arewacin Najeriya, so ake a mayar da ita kamar ƙasar Congo. Ga arziki, ga ma'adanai, ƙasashen waje su zo su yi ta kwasan arziki da ma'adanai, mu kuma mu ta kashe kawukanmu. Hukuma ya zamanto kan cewar ba ta da ikon tabbatar da hukuncinta da mulkinta da tsarewarta ga rayuka da dukiyoyin mutane. To idan ba mu farga ba, in ba mu tashi mun ɗauki haƙƙin da yake alhakin da Allah ya ɗora mana ba akan kawukanmu da kuma akan al'ummanmu, to haka za a mayar da mu. Abu na biyu a wannan gaba, muna kira ya zuwa ga hukumar ƙasar nan akan wato hukumar zaɓe da suka fitar da tsarin cewar dukkan wanda yake da rijistar zaɓe sai ya je an sake masa tajdidi, sai ya je an sake masa tasihi, an tabbatar da ingancinta, kuma sun ba da kwana 45 kacal domin a yi wannan. Wato rijistar da ake da shi na zaɓe wanda ya tabbatar da wurare da suke da rinjaye na yawan al'umma, yawan masu zaɓe su ne suke da rinjaye, ana da ikon yanzu a canza ta. An yi shirin a canza ta, domin in ba shirin a canza ta ba, ba abin da zai sa doka ta zaɓe bata kawo maganar wato tajdidi na rijistar waɗanda suka yi zaɓe ba. Duk wanda aka ba shi katin zaɓe, an ba shi haƙƙin ya yi zaɓe, an ba shi haƙƙin ya zaɓi wanda yake shine zai gudanar da al'amarin al'umma. Wannan sha'anin ƙuri'a da muke ta kiran mutane kan cewa kada a yi sake da shi, domin da shi ne za a samu inganta rayuwar al'umma. To nema ake yi shi ma ya zamanto ba shi da wani tasiri. To in ko ba shi da tasiri, to abin da zai koma fa shine wato tayar da wato tashe-tashen hankula, domin abin da ba za a iya canza shi ba na zalunci da rashin amincewa da hukunci da neman musaya na hukuma na masu mulki, in dai ba za a yi shi cikin ruwan sanyi cikin tsarin ƙuri'a ba, to abin da zai koma sai dai a ɗauki makami a kai, wato a fara zanga-zanga irin abin da ya faru a ƙasashe irin Libya, irin Sudan, irin Yemen, irin Iraki, irin Syria, mu ma ya zo ya samu a wannan ƙasa tamu. Allah Maɗaukakin sarki ka kare mu. Don haka wannan ƙunƙuri da ake yi ya wajibi ne hukuma ta dakatar da shi. Dama mun yi kira cewa shugaban wannan hukuma ta zaɓe yana da mugun nufi, yana da rashin adalci a cikin zuciyarsa, musamman ga musulmi. Mun yi kira akan cewa ba mu yarda da matsayinsa ba, a tsige shi, amma an yi kunnen uwar shegu da abin da musulmin ƙasar nan suka yi kira zuwa gare shi. To gashi nan alamar rashin adalcin tasa ta soma bayyana. Ta yaya za a yi abin da aka ɗauki shekara 2 ana yi domin a fitar da rijistar zaɓe, a dawo a ce za a yi tasihinsa cikin kwana 45? Ta yaya za a yi wannan ta yiwu? Saboda haka mataki ne ake ɗauka na wato a ware adadi masu yawa na waɗanda yake su ne suke da yawa da suke tabbatar da wane ne zai mulkin wannan ƙasa, ya zamanto an hana su wato tabbatar da ‘yancinsu da maƙasudinsu da muradinsu. Mun tabbatar da yawan musulmi a wannan ƙasa a zaɓen da ya gabata. An sami 'yan takara musulmi har guda uku da ɗan takara wanda ba musulmi ba guda ɗaya. Duk da haka, da rarrabuwar ƙuri'ar musulmi, musulmi ya zamanto shi ne ya mallaki ƙasar nan, tare da cewar sun rarraba ƙuri'unsu har gida uku. Wannan ya tabbatar ma duniya da wannan ƙasa tamu da waɗanda muke zaune tare da su rinjayen adadin musulmi. To ana nema a mayar da wannan rinjayen adadi namu ya zamanto ba shi da tasirin komai. Shine aka fito ta bayan gida domin a ce kowane mai katin ƙuri'a sai ya je ya yi tajdidi, kuma aka sanya lokaci wanda yake ƙurarre, wanda ba zai yiwu wannan abin ya tabbata ba, musamman duba da cewa yawa-yawan wuraren da yawa-yawan inda ake tashin hankali da rashin samun ikon yin tafiya a nan arewacin Najeriya ne, inda musulmi suka fi yawa. Saboda haka mutane ma su tako su bar ƙauyukansu su zo headquarter ƙaramar hukuma domin su yi tajdidi, abu ne wanda yake ba zai yiwu ba. Saboda haka cikin ruwan sanyi da kuma ta bayan gida da rashin bin doka, an fitar da su daga cikin rijistar zaɓe, an tilasta an rage mana adadin masu yin zaɓe a cikin al'ummarmu ta hanyar zalunci da wato wasa da hankali Da ha'inci. Saboda haka muna kira ga wakilan al'umma, 'yan majalisa, ba mu ji wani daga cikinsu ya yi magana akan wannan ba. To lallai a ɗauki mataki, muna sa ido akan abin da hukuma za ta yi, kuma muna nan za mu ci gaba da amfani da muryar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu da kuma abin da muke da shi na babban makami, shine addu'a kan dukkan waɗanda suke da wani mummunan shiri akan musulmi da musulunci a wannan ƙasa. Allah ya watsa aniyarsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya bamu shugabanni nagari, ya kuma tabbatar da cewa muradin bayin Allah da maƙasudinsu da abin da suke so shine zai tabbata. Kuma muna roƙon Allah ya shiryar da mu ga baki ɗaya ya zuwa ga zaɓen shugabanni nagari wanda za su tabbatar mana da lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata a wannan ƙasa tamu. Wanda kuma suka ce ko ta yaya, ko da ha'inci, ko da dukkan wani abu wanda suke ganin za su yi sai sun samu mulki, to su kuma ga sunan ga Allah. Haƙƙi ne akan Allah, duk wanda ya ce zai yafa ma kansa wato mayafin girma da ɗaukaka da jiji da kai, to Allah sai ya karya shi. Alƙawarin Allah ne, Allah yartafi a shay'un min ad-dunya illa wada'a. Ya ce al-kibriya uridai, faman naza'ani fihi qasamtuhu wa ghalabtuhu. Wato girma da jiji da ɗaukaka mayafina ne, wanda duk ya ce zai jayayya da ni a ciki, ni kuma zan karya shi. Allah Maɗaukakin Sarki ka ba mu shugabanni nagari. Allah ya umarce mu da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin rana irin wannan, ranar Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu mu yawaita salati ya zuwa gare shi. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hanya ce ta samun kusanci da Allah, hanya ce ta samun amsa addu'o'in Allah. Addu'an nan ita ce gatanmu, Allah shine gatanmu, shine ni'mal maula wa ni'man nasir. Mi tawassuli zuwa gare shi da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan Allah Maɗaukakin Sarki ya zamanto gatanmu, Allah ya jibinci lamarinmu, Allah ya share mana hawayenmu, Allah ya mana yaƙi ga waɗanda suke yaƙanmu, waɗanda kuma suka ɗauki makamai a ƙasashen musulmi suke nema su karya arzikin ƙasashen musulmi a duniya, waɗanda wato Isra'ila da masu bata goyon baya, Allah Maɗaukakin Sarki shi muke roƙa, Allah ya karya ƙarfinsu, Allah ya dakusar da kaifinsu, Allah ya bada nasara a kansu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا واسلل سخيمة قلوبنا. اللهم عليك بأعداء الدين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم عليك بالجماعات المسلحة الذين حملوا السلاح على المسلمين والذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم عليك بأحزاب الكفر الذين تجمعوا على المسلمين والذين يقاتلون أولياء الله ويكذبون رسول الله. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم وأنزل عليهم رجزا من السماء. اللهم كف عنا بأسهم. اللهم أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. اللهم أنت أشد بأسا وأشد تنكيلا. حاميم لا ينصرون. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر وكف عنا بأسهم يا قوي يا عزيز. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ta yawa masu kallo, Allah muku rahama, malam ya riga ya gama bayani. Kusan wannan saƙon na malam sako ne da idan 'yan arewa suka riƙe shi da kyau, suka riƙe shi da muhimmanci, musamman batun rijistar zaɓe, to magana ta gaskiya, duk irin murɗa-murɗar da za a yi, sai dai wani iko na Allah, za su iya kawo sauyi. Domin idan muka fita kwanmu da kwarkwatanmu, muka gwada yawan mu, muka fita kamar yadda aka yi a wancan lokacin, kamar yadda malam ya faɗa, duk da an raba ƙuri'u, to yanzu za mu iya haɗe ƙuri'un mu waje ɗaya, mu zaɓi wanda ba wancan ba ne, ni duk yanda za mu yi muga sai mun kawo sauyi. To za mu ba da mamakon ƙuri'ar da ko an shirya maguɗi, maguɗin zai wahala. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kafin ranar zaɓe muna da wata gagarumar ƙuri'a da za mu jefa ta kawar da gwamnatin da muke ganin cewa ba ta mana adalci, shine ƙuri'ar addu'a. Kowannen mu ya jefa a duk lokacin da ya sujada, ya gaya wa Allah: ya Allah, ka kawo mana sauyi, ya Allah, ka canja mana gwamnatin da tafi wannan alheri, ya Allah, ka kawo mana ƙarshen gwamnati irin wannan, ka kawo mana gwamnatin da tafi ta alheri, gwamnatin da za ta ji kanmu, da dawo da tallafin man fetur, da za ta samu mana da tsaro, gwamnatin da za ta da tallafin ilimi, tallafin lantarki, tallafin kaza da kaza, gwamnatin da damuwar ta talaka ne. Mu jefa ƙuri'a mu ta addu'a. Wannan kuma ba sai mun haɗu waje guda kaɗai ba, a'a, kowa in yi sallah a cikin sujjada ya faɗa, kowa in yi sallah kar ya tashi sai yayi wannan addu'ar. Yaran mu mu koya musu su yi, matayen mu mu gaya musu su yi. Sannan idan ranar zaɓe ta zo, mu yi abin da ya kamata. Sai dai ba za mu yi nasara hakan ba sai muna ci gaba da yi wa juna wasiya, muna tunatar da juna a hanyoyi ne, kan ababen hawan mu, muna halin tafiya cikin motocin haya, ko a'a a kantuna ne inda muke haɗuwa mu siyayya, ko a'a majalisu ne inda muke zama mu hira, ko a tarurruka ne irin su masallatai wajen karatu, ko wajen masu zikiri in sun haɗu wajen zikiri, ko masu maulidi in sun haɗu wajen maulidi, ko masu kaza, duk inda dai musulmi suke taruwa su haɗu su yi tattauna, to su tabbata suna ankarar da juna akan rijistar zaɓe da kuma ɗaukar matakin kawo sauyi a Najeriya kafin lokaci ya ƙure mana. Da haka wajibi ne mu fita mazan mu da kwanmu da kwarkwatan mu mu abin da ya kamata. Game da wannan batu na canja rijistar zaɓe, duk da kiran da malam ya a yanzu na cewa ba a yarda da wannan abu ba, kar mu dogara da jin cewa malam ya yi bayani cewa ba a yarda da wannan abu mu ce to tunda ma ba an fara sukar abin wataƙila yana ce, kar mu jira, mu tafi mu sabunta din, mu zama cikin waɗanda suka sabunta, kada mu zama cikin waɗanda ba su sabunta ba, sai dai daga baya ce a ƙara mana ɗan lokaci, wataƙila cunkoso ya ba mu samu damar yi ba. Saboda maƙiya sun fahimci cewa da wannan ƙuri'ar, musamman da suka fahimci cewa fa akwai matsala, sun fahimci cewa ba a son su, so ake dole sai sun kauce, ko muna da yawan da za mu iya kawo sauyi, to suna ta hauma hauma duk inda za su yi sai an yi dabarun da za a ture talaka gefe bai yi zaɓe ba, ko kuma ya adane a ce bai ba. Da haka muna ba da shawara, duk wata ƙa'ida da za a kawo, manyan mu su fita su mana fighting ba a yarda da ita ba, amma haka kar ya hana mu kuma mu fita mu je mu yi abin da aka ce. Idan Allah ya sa an sauya shi kenan, ba sauya ba dama mun ɗauki mataki. Wannan ita ce shawara ta, domin gaskiyar magana akwai abubuwa da yawa manya-manya waɗanda ba mu san da su ba, wanda muke zargin ana ɓoye mana idan an zarce. Domin mun ga da yadda matsalar tsaro kullum a yankin mu ta ƙare, kullum muna ƙalubale, kullum muna challenging, me yasa matsalolin suka tike a arewa, me yasa babu su a kudu? Jiya fa mutum, shekaran jiya ne ko shekaran jiya wacce aka sake mutum 150, mutum 150, kai in ba hauka ba a Najeriya ina za a je? Wannan adadi ne kaɗan. Mutum 20 ma sata su ai ba ƙaramin abu ne, amma mutum 150 a jera su akan babura ko motoci a tafi da su. Magana ta gaskiya, akwai abin da ake nufi da yankin mu. Wannan nasiha ce ta gyara kayanka, kuma ni dama ba bakon yinta ba ne, kowa daga ya sani. A wancan karan haka muka ankarar da mutane, wasu su zage mu, wasu su ki saurara mu ma, sai ga mun yi magana muna kwadaitar da mutane, muna tsoratar da su, mu ce ku zaɓi wane, ku bar wane, muna ce musu kar ku zaɓi wane saboda ga matsaloli kaza, Malam Ja'far ya ce kaza, wane ya ce kaza, ga maganar Sheikhul Albani, wane ya ce kaza, sannan a tarihi ga abin da ya faru a Lagos sanda yana gwamna, an yi kaza, an yi kaza. Muna ta bujuro da hujjoji, mutane mu suka kunnan uwar shegu da suka ki sauraron. A lokacin wasu ce kuɗi aka baku, wasu su zage mu, wasu ba su saurare. Sai ga bidiyon da muka yi magana muka yi kira akai ya daɗe kwana 2, kwana 3, mutanen da za su iya kalla mutane ne da ba su wuce mutum 200, 300 ba. Amma sai mu ce to bari mu gwada mutane, sai mu je mu ɗauko wani bidiyo wanda a ciki aka ce mutane suka kwaɗaitar, wani ya magana akan Tinubu a yi shi, sai mu saka, sai kaga sama da mutum 10,000 sun kalla a kwana ɗaya. Wannan me yake nufi? An yaudari mutanenmu. To yanzu lokaci yayi da kuka gane cewa wancan abu yaudara ne, Muslim Muslim, hankalinku ya dawo jikinku. Ba irin misalin mu da wada ba akan cewa ba me zan ce, Najeriya ba wai damuwar ɗan Najeriya ne a samu shugaba musulmi, damuwar ɗan Najeriya shine a samu shugaba adali. Samun shugaba adali shine matsalar Najeriya, ba wai samun musulmi ba. Eh, domin musulmai suna saka tara, ka iya samun shugaba musulmi azzalimi, ka iya samun shugaba wanda ba musulmi kirista kuma adali. Da haka mu shugabanci na gaskiya muke nema yanzu a Najeriya. Waye zai mana adalci? Ko da kirista ne, In zai zo ya shugabanci adalci tsakanin mutanen kudu da na arewa, tsakanin musulmi da kirista, a matsayinsa na shugaba, muna maraba da shi. Amma duk wani wanda ake da'awar musulmi ne amma zai koma ɓangaren waɗanda ba musulmi bai ta kyautata musu, yana musu abin da suke so, mu kuma a ƙyale mu, ko duk abin da zai jefa yankin mu a matsala bai damu ya magance su ba, ya fi damuwa da me gwamnati za ta kawo talaka ta kuntata masa don ta samu kuɗin shiga. Dan me za mu fata wannan wai don ana cewa shi musulmi ne mu ci gaba, ya ci gaba da mulkan mu? Sai dai idan mu dabobi ne ko jakuna daƙiƙai za mu iya yarda da wannan. Da haka lokaci yayi da ya kamata a ce mun farka. Muna roƙon Allah saka malaman da alkhairi, ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Malam yana bayani sai in ki tuna da marigayi Sheikh Ja'far, Allah ya ji kansa, da Sheikh Albani. Tun tafiyar su wasu cikin malamai da yawa sun yi bacci. Akwai malaman da suna nan suna da irin wannan baiwar amma sun yi shiru. To su Dr. Bashir, Allah ya saka musu da alkhairi, malamai ne da in ka ji sun yi magana abu ya girmama, ba kowace hayaniya suke biyewa ba. Da haka muna godewa Allah da ya bar su a cikin mu. Duk ranar da aka ce babu irin waɗannan malaman sun tafi, ba shakka muna cikin musiba ba karama ba. Da haka muna roƙon Allah ya ja da kwanakin su, ya taimake su, ya ba su tsaro, ya ba su kariya, ya kuma ƙaro mana ire-iren su a cikin wannan al'ummar, tsakanin dattawa da masu tasowa. Allah ka samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.